Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 38. Koma ya ɓangaren sai wanka ya sauya kaya da tunanin taron shi tana cikin zuciyar shi. Kofi ya da zauna a falo ya haɗe kafafun shi yana sha. Tunanin me zai yi wa Nadira yake ya fanshi abin da ta yi mishi a matsayinta na mace. Babu irin tunanin da bai ba, sai dai duka ba su yi mishi ba. Ya ja tsaki ya fi sau 10 wani abu. Yana nan zaune shiruwa ƙarfe 12 ta buga tsane miƙe, dama baƙaƙen kaya ne a jikin shi. Ɗakin da yakan yi abubuwan shi idan yana garin Kano ya shiga, a nitse yake tafiya. Har ya isa inda yake ganin ya dace. Masu wadda ke kama da hula ya ɗauka ya saka, babu abin da za a kalla a fuskar shi sai idanuwan shi. Wata loka ya ƙarasa ya buɗe ya zaro bindiga ƙarama ya ɗaga bayan rigar shi ya saka. Wasu takalma masu yanayi da safa baƙaƙe ya saka. Yana tsaye daga barandar shi ya danna wani jan abu da ke hannuwansa. Take wutar gidan ta fara ɗaukewa tana dawowa. Da wannan damar ya tafi. Da wannan damar ya ta tafiya. Ta baya inda wutar ta dawo sai ya dakata, idan ta ɗauke sai ya tsalle kamar ɓarawo. Ya shiga bayan wata fulawa, baya so kowa ya gan shi. Ɓangaren Hajiya Babba ya yi wa tsinke ta baya ya dira cikin sanda kamar wani ɓarawo ya shige ɗakinta. Kunna hasken ya yi wanda yake kawowa da ɗaukewa, sai ya samu wata kujera ya zauna zaman sarauta da ya haɗe kafafuwansa. Bindigar shi ya zaro yana sosa labbansa da shi a hankali. Kawowa da ɗaukewar wutar ne sa ta fara mammatsa ido tare da farkawa. Miƙewa zaune ta yi tana mamakin ya aka yi wutar ɗakinta ta kunnu bayan ta kashe ta kwanta. Ba ta gama tunaninta ba idanuwanta suka fara ganin kamar mutum ne zaune. Idan wuta ta kawo sai daga kamar yana kallon ta. Idan kuma suka ɗauke sai ta gaba kamar babu kowa a wurin. Hannu biyu ta sa ta dafe gefe ta gefen gadon tana haɗiye wani kakkauran yawu da ƙyar tana zazzare idanuwa. Ƙara mutsuki idanuwan ta ga ai ba su yi mata ƙarya ba. Jan ƙafa ta fara tana yin baya har ta kai ƙarshen gadon tana takurewa tana furta wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Miƙewa ya tsaye fara dosowa, irin tsawon shi da ta gani ya ɗan mata da inuwar shi ta kamar fatalwa ce. Allah sarki tsohuwa, sai ta ruɗe a take cikin ta ya ba da wata ƙara. Gashi kafafuwanta ba za su iya gudu ba, gashi duniya babu abin da take tsoro irin mutuwa, har yanzu bata shirya ba. Dariya ce ke son kama shi jin yadda take zuwa do'i, bata gama wani ba sai ta sake kama wata. Har da sa Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal kaba'isi. Duk ta haɗa take yi ga tarbi da take ja. Har da cewa salatin annabi goma goma. Wata irin dariya ce ta so ta kubcewa Abrar. Bai taɓa sanin tsohuwar nan haka take bar shegen tsoro. Ashe fulan ɗin shi zai tafi yadda ya tsara. Abin hannun shi ya sake danna sai wutar ta tsaya cak. Burgitattun idanuwan sai ya zuba mata. Ya so fashewa da dariyar da ke tun shi ganin yadda take ta rawa tana ɓari. Ina duk masifar ne Hajiya? Muryar shi ta jiran mata da sauri ta buɗe idanuwa tana kallon shi, wani irin ashariya ta lelo ta zuba mishi. Za ta yi magana ta ji bakin bindiga a saman goshinta. A take fitsarin da take riƙewa ya subuce mata. Kasa riƙe dariyar yayi, ya ta zabga murmushi cikin fuskar da ya sa. Sai da ya daidaita tukunne ya zare shi ya ɗere ta mu ce, me sunan wannan? Ya tambayar yana kallon bindigarsa. Cikin rawar murya ta ce bindiga. Muhammadu kai min rai kar ka kashe ni dan Allah dan Annabi, wallahi ba zan ƙara zagin ka ba. Ba zan ƙara zagin mahaifiyarka ba wallahi. Kai ba zan ma ƙara shiga rayuwarku ba, na tuba ka yafe min. Ita duk labarin muguntar sojoji da ake cewa bata taɓa tunanin Abrar zai iya mata ba. Ganin yadda baya ko son shiga harkar ta ne. Idan ta ishe shi shine yake iya ɗaga ido ya zuba mata, nan kuma take shiga taitayinta ta ƙyale shi. Yanzu idan ya kashe ta yanda ya kashe Awwala ai ta kaɗe har buzunta. Gashi yanda ya tamke fuska kaɗai ya ishe ta shaida da shaida yau babu imani a tare da shi. Labban sai ya taune ya ce ashe kin san laifinki. Hajiya kina taɓa ni kina taɓa amma.
Duk ban taɓa cewa komai ba saboda roƙona da alfarmar da amma take nema. Na yi mata kuma alƙawarin ba zan taɓa duban ki in ce zan rama mata ko rama wa kaina ba. Idan kin san ni kin san yadda nake girmama alƙawari, sai dai yau kin sa na karya. Laifi na farko kenan. Ya shiru yana kallon idanuwanta da suka zazzaro kamar an matsa bera a lungu. Sai gumi take haɗa da sanyi AC. Ga ta shame-shame cikin fitsari. Kin san abin da ya sa na karya wannan alƙawarin? Ya mata tambayar yana ƙaurara voice ɗin nashi da ya sake hautsina mata ciki. Ga bakin bindiga yau a goshinta. A ayin labai. Dariya ce ta ɗan subace mishi, yau ya zama yin labai. Fusgewa yana ɗauke bindigar. Ya ɗan sosa kasan hancinsa da shi. Sai da ya kame kan ya maida mata a goshinta. Saboda yau kin taɓa wacce ba zan iya haƙura ko da minti guda ba ne idan aka zalunce ta. Kaf duniyar nan babu macen da ta taɓa kama da yaƙin duniya kashi na biyu irin Amatullah na juwa bayan amma me yasa kika cutar min da mata? Duk da yadda jikinta ke rawa sai da ta dan kalle shi watsa mata ya ce, kina tunanin saboda me yasa nake tare jijiyoyin wuya? To akan wannan bafulata na riga ko? Ya magana yana ɗan rage gira kan cikin da kake muryarsa. Ya ce, to saboda ina son ta ne, saboda ita ne. Bakinta na rawa saboda tsawar da ya ɗan yi mata. Ta ce, kana son ta? Eh, abin da na ce kenan, saboda ina son ta so na musamman. Kina ji na ko? Ta gyaɗa kai kamar kadangarwa. Daka mata tsawa ya ce, baki da baki ne? Eh yalla bai, na tuba, wallahi na tuba, ba zan sake ba, dan Allah ka rufa min asiri kar ka kashe ni. Wallahi ba zan sake ba, ko kallon maza ba zan sake muku ba. Haka take ta maimaitawa cikin kuka. Jin ya buga bindigar. Wani abu dogo ya zaro da kalajin shi ya ɗora a bakin bindigar yana cewa, ba fa zan yafe miki ba Hajiya, kin yi mai isar ki. Rayuwar don haka oya faɗa min kalmar ki ta ƙarshe. Za ta yi magana ya matsa ba yana saita ta ji kake tsul bullet ya fita kamar iska. Ainihin fa zawon da take riƙewa ya kubce take ta rintse ido tana jiran mutuwarta. Ƙara sautin harbin ne ya shige cikin jini. A lokacin Hajiya Babba ta suma a tunaninta ita ya harba kuma ta marga ya bar zaun. A lokacin ya saki dariyar da ke tuni sosai, dariyar da bai taɓa yi ba. Bai taɓa tunanin abin dariyar nan zai samu ba. Ruwa ya ɗauko yayyafa mata sai gashi ta ja numfashi tana zare ido. Tashi zaune ya faɗa cikin dakakkiyar murya yana haɗe rai. Da sauri ta tayi ta zauna ya nuna mata inda bindiga ya huja ya ce, ko da bakin wasa ko da a mafarki kika furta wani shigowa ta sashin nan da abin da ya faru, kin ga yadda bullet ɗin ya huda ginin nan? Kai take gyaɗa kamar kadangarwa. Kan ya ci ga wato haka zan huda kanki, kin gane? Ta ce yes sir. Juyawa ya da sauri yana dariya mara sauti, wani abu ya ciro kamar salatif. Sai da ya ɓare tukunya manna a wurin bullet ɗin take saje kamar kalan fentin ɗakin. Juyowa ya ce, duk sanda kika ji shawar faɗa wani ki je ki buɗe wurin nan. Za ki tuna gargaɗi na. Yana kaiwa nan ya fice kamar yadda ya shigo. A falon shi ya zube yana ta dariya irin wadda bai taɓa yi ba. Cikin yanayin basarwa ya miƙe ya je ya kwanta bayan ya sauya kayansa zuwa na bacci. Washe gari da misalin ƙarfe 10 suka fito a shirye tsaf. Na jiwa kamar ba ita ce ta ciwo jiya ba, da yake wani sa'in haka ciwon yake kama aljanu. Fuska tana nuna rashin jin daɗin tafiya sai dai ba ta da damar fuskanta amma da wannan zancen kwata-kwata. Su Khalid duka suka shigo suka yi mahaifiyar sallama har da matansu. Abu bai fito don bai san kuma me zai ce mata ba, kuma ya san gaskiya ta yi haƙuri da yawa. Ya yanke in ta je ta ɗan kwana biyu zai bi ta ya ba ta haƙuri, kila zuwa lokacin ta sako. Na Hajiya ya kan ko magana bai ƙara haɗa su da shi ba tun daga ranar da ya ji abin. Iyakaci in ta zo ta sallama ya amsa ta harkar gabanta a sashin ta tafi. Bai san me zai ce mata ba ne. Ta riga ta gama wasa ne mishi. Rashin tsoron Allah su yayi yawa. Tun da aka saka turori din sa motar ta canja yanayin fuskarta. Amma ta lura da hakan sai dai bata ce komai ba. Ta buɗe baya ta shiga. Na ji wani nan tsaye ya doso wurin sanye cikin wasu ƙananan kaya masu tsananin kyau da tsada, sai zuba sassanyen kamshi yake. Tun daga can ya hange ta, fuskar ta da ta kame ta sake haɗewa sai ya ga kamar sun fi mishi kyau a haka.
Musamman bakin da take motsa, bai san me take faɗa ba, sai dai sun yi matuƙar tafiya da imanin shi. Daidai isowa jikin mota ta buɗe baya za ta shiga, amma ta ce, "A ta shiga gaba, in dai ba kina son ganin ɓacin ran yayanku ba." Gaba ta buɗe ta zauna tare da ɗan bugawa ƙofa, abinda ba ɗabi'ar ta ba. Shiga motar ya shi ma yana kallon ta ta gefen idanuwa. Sanye take da abaya ruwan goda da ta mugun amsar ta, ta yafa mayafi. Hakan ne yake bayyana kyakkyawar suma da ke kwance gaban goshinta. Bismillah ya kunna motar, ya saita hanya, tuna aka wangare mishi gate. Ya cilla bisa titi. Har suka isa yafur bata saki ranta ba. Kamshin shi da yake ta yasa take ɗan jin siririn tsaki. Sarai yana jin ta kuma yana ɗan mamakin ta, saboda a sanin shi ba haka take ba. Sai ya ɗora laifin bisa kan abin da shi ya mata, hakan ya sa ya fasa maganar da ya niyyar mata. Sai da suka kusa ya sa ya faɗa, amma ta ce, "Ni kan na juwa ban jikin gaida yayan ku ba." Cikin cunkusasshiyar murya ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da nuna alamun zai kalle ta bai ce, "Lafiya." Shi ma daga haka bai ƙara ba. Duk da har ran shi ya so tambayar ya jikin nata. Hakan ya ƙara kular da shi ya suka isa tana kumbure-kumbure. Yana nan tare da su har aka kira suka tafi kan ya koma, duk da amma kawai yake hira. Ta je daidai shiga jirgi sako ya shigo mata a wayarta. Duba saƙon ta yi ta karanta. Ajiyar zuciya ta sauke, kowa ya wannan da ya jera sama da wata 5 yana tura mata sakonninsa masu tafiya da ruhi. Tabbas zuwa yanzu ya samu gurbi cikin ranta. Ba wai wani gurbi can ba, sai dai ta yaba wa haƙurin shi. Sannan tana fatan ganin wanda zai bayyana kanshi a bayan wannan sako. Bayan ta zauna ta ɗora bel, sai da ta sake karantawa. Kan ta sauke ajiyar zuciya tana sanya wayar a jirgi saboda umarnin da ake ta bayarwa. Bayan sun isa, motocin gidan sa amma ne ya dogara suka zo suka tarbe su har da kuyangi, waɗanda ko da kasu ba su bari sun riƙe ba, su suka riƙe musu har ɓangaren mai babban ɗaki. Tarba mai kyau suka samu ɓangaren amma ɗin. Sashin da amma ɗin kan zauna in ta zo aka buɗe. A gyara tsaba ka sanya musu kayan su. Sai da kowanne ya wanka a ɗakin sa kan suka fito suka ci abinci. Suna ta hira da mai babban ɗaki. Sosai gidan ya saukar wa da Najuwa nutsuwa, ta fi jin ta daidai a nan ɗin. Saɓanin Kano, ko amma sai da ta lura da hakan. Kar Salman ya ji labari, tuni ya tare su, ba a gajiya da saka ta murmushi. Ɓangaren Hajiya Babba kuwa, ko da masu aikinta suka ji shiru da asuba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka shiga duba ta. Saboda umarnin Abu, musamman zaman da suke a sashin don kulawa da ita ne. Ko da shiga su, halin da suka same ta ya ɗaga musu hankali. Sai da suka taimaka mata ta wanka, suka canja mata kaya, suka canja mata ɗaki, suka yi wannan ɗin gyara cike da tunanin me ya jefa ta cikin halin da suka same ta. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta rub, ga ruɗewar ciki kuma ko tashi ba ta iya yi. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka kira Abu. Abu da ke cikin jimamin tafiyar da amma ta cikin hanzari ya kira Khalid, ya ce ya taho maza maza. Kan Khalid ya iso, ga baki ɗaya Hajiya fa jini ya hau. Taimakon gaggawa ba ta sai da suka samu kanta kan hankalinsu ya kwanta. Abrar kotun da ya fice bai da ba sai a waya Abdulkadir ke sanar da shi rashin lafiya ta Hajiya Babba. Murmushi ya dinga zabga, ai bai mata komai ba yanzu. Yanzu zai kunna asalin wutar. Koma madaidaicin gida mai kyau daidai da tsarin ƙauye da ya fito daga cikinsa don amsa wayar yayi. Fuskar damuwa ya saka ya ƙarasa cikin rumfar yar dattijo da ke kishin gida, duk da ta tsufa sai dai ras take, ba ta da damuwar komai. Irin kulawa da take samu daga Abrar ko wanda ke wani ƙasa albarka. Yana tsananin son ta kamar yadda take ƙaunar shi. Babu wanda bai yi ba ta koma Kano bayan mutuwar mijinta take. Sai magashi wai ya bar ta ta mutu a abin ne ta kusa da mijinta. Zama ya saka dambun shinkafar da ya yi zogale da gyaɗa da ta ajiye mishi a gaba. Yana juya cokalin a ciki. Komai na gidan babu maganar kazanta ko talauci, duk da haka kwanukan abincin shi idan yana garin ko abu sai haka. Ganin tana kallon shi yasa fusgewa ya soma loma, yana ci gaba da wasa da abincin kuma da gayya yake hakan. Ni kan babana, me yake damun ka ne?
Kai fa ba mutum ba ne mai sa damuwa a ransa, idan har damuwa ba mai girma ba ce, me ke faruwa? Anise ya ce Hajiya, halayen Hajiya babba da Hajiya sun isha, amma ya kai har yau ta koma Gombe, ta ce kuma ta bar gidan kenan har abada idan Abu ba zai iya yin wani abu a kai ba, musamman Hajiya ya da ke da iko da ita. A take tsohuwar ta miƙe zaune tana zarayo ta ce, inye me nake ji nan? Nan ta yi salati, yanzu sai da mutanen nan suka kai mai mata makura, duk kawaici irin na Saudatu suka kai ta bango. Shi kuma Muhammadin yana zaune ya zuba ido suna yin da suka ga dama a gidan ko. Wannan mata Allah ya wadaran tsufan Mero. Mero ita ta fara rushe mana tarihin zaman lafiya da kamalar gida. Ta kawo wannan fitinanniya Halima. Sun haɗu sun cizguna wannan bayan Allah tun ba ku zo duniya ba. Har kuka zo ku tara zuri'a, kuma sannan ba za su bar ta haka ba. Numfashi ta zakanta ci gaba, to wallahi wannan karin ba zai yi ba, dole ne idan har na isa na kai a idanuwan Muhammad a matsayina na wacce mahaifinsa ya saki nono na kama, sai ya yi abin da Saudatu take so ko ma menene, dan na san ba za ta taɓa kai shi ga halaka ba. Mace mai kawaci da haƙuri irin Saudatu. Dama abin da Abu ya shirya kenan, sai sun koyar da kai, ki yi haƙuri ban faɗa kaga yi min shiru ta katse shi. Wani satin ya waraka insha Allah ina cikin gidanku. Ku tsammace ni ba zan je cikin satin nan ba. Cikin satin nan ba ne saboda ina da zuwa ƙauye nan kusa da mu. Kuma zuwa na na da muhimmanci. Da yau da ni da kai zan koma. Allah ya ba mai da Halima sa'a in same su a cikin gidan nan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.